A 'yan watannin baya kaɗan, musamman a cikin wannan shekara ta 2024, matasa da dama a Najeriya suna ɗauka cewa lokacin arzikinsu ya zo, ko kuma abin da ake cewa kakarsu ta yanke saƙa, saboda yadda sabon salo na mining ya bujiro, musamman wanda ake yi a Telegram. Wani nau'in kuɗin intanet wanda ake kira da Notcoin shine ya fara fashewa a wannan sabon salo na mining, wanda ya ba wa matasa dama da dama suka samu arziki. Wasu fa kenan sun yi bankwana da talauci, wasu kuma ba su samu komai a wannan mining ɗin ba. To wani abu shine tun bayan fashewarsa matasa suka rungumi mining da muhimmanci, inda wasu ma suka mai da shi sana'arsu ta yau da kullum. To amma lamarin na neman zama kamar shifcin gizo, saboda yadda sabbin mining suke bujurowa, sai an fara su tiryan-tiryan kamar gaske, sai kawai a ga ƙarya ce da yaudara tsagwaranta. Wasu ma ba haka kurum za su tafi ba, sai sun yaudari mutane inda suke sa wani abu da ake ce masa gas fee. Shi kuɗi ne da ake sa shi domin ya taimaka maka wajen cire abin da kai mining. An yi mining da dama waɗanda suka zare wa matasa da dama sha'awar yin mining. Alal misali Hamster da kuma Cat da kuma Aqua. Duka waɗannan nau'i ne na kuɗin intanet waɗanda sun je kasuwa amma sun faɗi ba nauyi, kuma ya zare wasu da dama sha'awarta. Amma fa akwai matasan da har yanzu suna nan suna yin wannan mining. Bayan fashe wannan coin ɗin, a koda yaushe idan kawo kafafen sada zumunta wato social media, za ka dinga ganin ana yawan yaɗa cewa za ta fashe ko ma ta fashe, ko kuma ga sabon link wanda zai ba wa mutum damar ya samu referral saboda ƙarin samun kaɓakin arziki. Cikin watannin nan 3 zuwa 2 da suka gabata, shiru kake ji, ba a yaɗa neman referral, kuma sannan ba a posting ɗin za ta fashe. Ana cikin wannan zama ne na rashin tabbas a harkar mining. A ranar 5 ga watan Nuwamba da muke ciki aka yi zaɓen shugaban ƙasar Amurka, inda Donald Trump ya samu gagarumar nasara a zaɓen. Tun a ranar da aka sanar da nasararsa, nau'in kuɗin intanet na BTC ya fara tashi a kasuwa, sai ma da ya kai farashin da bai taɓa kaiwa ba a tarihinsa, inda ya haura dala 90,000. Wannan ta sa da yawa nau'in kuɗin intanet da suke cikin network na BTC suka ɗan ɗaga. Nau'in kuɗin intanet na Ton ma ba a bar shi a baya ba, shi ma ya ɗan motsa kaɗan, amma ba wani can ba. Sai dai tashin Ton ɗin bai sa an samu tashin wasu nau'ukan kuɗin intanet ɗin da dama ba. To amma fa akwai wasu da za su fashe a nan gaba, misali irin su Meme Pi da kuma Toma Market da Mejo da sauransu. Duka ana sa ran cewa za ta fashe, za ta fashe, za ta fashe. To amma me yasa da dama ba sa jin karsashi a kansu? Idan kuma har kuna da karsashi akan fashewarsu, wani fata kuke da shi a kansu? Wani buri kuke son ku cika? Mu haɗu da ku a comment section domin jin ra'ayoyinku kan wannan batu.